To bari mu ji wane ne Alhaji Hamisu. Shi dai Alhaji Hamisu Dalha ɗan cikin garin Kano ne, shi da ɗan uwan shi baki ɗaya a cikin garin Kano suke. Ya shiga harkar kasuwanci da abokan shi, Allah ya albarkaci kasuwancin nasu. Matan Alhaji Hamisu biyu, Hajiya Habiba da Hajiya Talatu. Hajiya Habiba na da yara biyar, Sadiq shine babba, sai Ishak, Lubna, Shukura, Halifa. Hajiya Talatu na da huɗu, Hafizu, Ihsan, Kairiya, Usman. Rayuwar gidan Alhaji Hamisu rayuwa ce ƙazantacciyar rayuwa mara tsafta ita suke gudanarwa a cikin gidan. Daga yaran gidan har matan gidan ba su da da'a bare tarbiyya. Wannan rashin tarbiyya ya samo asali ne daga rashin tushe mai kyau daga iyayensu, ba kwaɓa ba takura, duk abin da yaro yake so shi zai yi. Alhaji Hamisu ya daure wa 'ya'yansa gindin fiye da yadda yake tsammani, baya ganin laifinsu ko kankani, shi ya ba su damar su taka duk wanda suke so takawa. Ya tsaya musu za su kwana lafiya. Duk cikin faɗin anguwar nan ba mai iya tunkarar shi da maganar irin rashin mutuncin da yaransa ke yi sai Alhaji Musa. Shine kullum a cikin nasiha yake akan ya ringa kulawa da yaransa, ya sa ido a kansu don yana ganin rashin mutuncin da suke a anguwa. Amma ba zai tsawatar musu ba. Buɗar bakin Alhaji Hamisu cewa zai yi sharri ake musu, kawai an sa musu ido ne saboda an tsane su, an ga Allah ya wadata shi da arzikin 'ya'ya da na dukiya, shine ake mai bakin ciki, ake neman yi wa 'ya'yansa baki don su lalace. Irin wannan amsar yake ba wa Alhaji Musa. Amma duk da haka bai gajiya da gaya mai ba na ƙarƙashiya da tugu da makirci irin na ba wanda Alhaji Hamisu bai yi ba. Ba shi da imani ko kaɗan, ba wani abu ba ne a wajen shi ya sa a kashe mutum, ya ɗauki ran mutum kamar na kiyashi. Mutum ne azzalumi mara tausayi a rayuwa, yana takama da dukiya, shi yasa yake abin da ya ga dama. Baya shayin aikata mugun abu a bainar jama'a saboda yana mu'amala da manyan azzalumai waɗanda ya samu ɗaurin gindi a gare su, shi yasa yake abin da ya ga dama. Ya sakar wa 'ya'yansa su ma su mori duniya yadda suke so, su sharholiyarsu a cikinta ba tare da fargabar komai ba. Alhaji Hamisu ya yi kuɗi yadda yake so, ya tara dukiya mai ɗumbin yawa, ya mallaki kamfanoni da gidaje masu yawa a nan gida Najeriya da ƙasar waje. Ya sama da faɗi da dukiyar jama'a, ya samu daɗin duniya duk da kasancewar ba shi da ɗaya da baya ba shi ɗaya ya samu dukiyar ba, shi da ɗaya abokin aikin nashi dai Alhaji Tijjani, amma shi ɗaya yake juya ta, sai da ya ga dama yake yi da ita, sai abin da ya so ya ba Alhaji Tijjani yake bashi. Shi kanshi Alhaji Tijjani kaffa kaffa yake da shi, don ya san idan ya ce zai nuna wani abu a kai zai iya barin duniyar ta shi, ba ƙaramin aikin shi ba ne ya hallaka shi, don yin hakan ba wani abu ba ne a wajen shi. Shi yasa ya sa mai ido ya yi duk abin da ya ga dama. Ranar wata Laraba da yamma, bayan su Jana sun dawo daga makarantar Islamiyya suna duba karatun da suka yi yau a makaranta ita da Hauwa, sai ga wani yaro ya sallama. Hauwa ta amsa, bayan ya gaishe su ya ce wai ana kiran Jana. Jana ta yi saurin cewa wai in jiwa? Yaron ya ce ni ma ban sani ba. Jana cikin ɓacin rai ta ce ka ce ba ta nan. Hauwa ta ce a'a ba a haka, kai ka ce waye tana zuwa. Jana ta ce ke zaki je? Kika ce ina zuwa? Haba Jana, ai ba a haka, kika san ko waye yake kiran ki, bai kamata ki ringa wulaƙanta samari ba. Yanzu ne fa kike da damar kula kowane ɗa namiji, yanzu ne a lokacin ki, yi haƙuri ki je ki ji ko me ke tafa da shi. Hauwa ta bata baki, ta ba wa Jana baki, sannan ta nufi wajen mai kiran nata a suru. Ta same shi ya tsaya a jikin ƙofa ya shigar kayan shi ta mutunci. Cikin sallama Jana ta mai sai ya amsa cikin sauyin murya da murmushi. Bayan sun gama gaisa, Abdulnasir ya fara magana. Jana, kin sani a fuska tunda ba abin da ke haɗa ni da ke, ko magana ba mu taɓa shiga tsakaninmu ba, amma ina son in dai ba za ki samu damuwa ba ki bani aron hankalinki na ɗan lokaci kaɗan. Ina son wata magana da ke, na san za ki yi mamakin zuwa nan kasancewar ki duk lokacin da za ki ganni, za ki ganni da Sadiku a matsayinmu na aminan juna. Kuma na san irin halin da Sadiku yake sa ki a cikin halin kunci da cin fuskar da yake miki. Duk wannan abin da Sadiku yake miki ba na so, saboda raina yana ɓaci sosai in har muna tare da shi. Na ga ya ta da ke raina ciwo yake min sosai, saboda na san halin Sadiku kamar yadda na san halina, ba shi da kirki ko kaɗan. Mutum ne mara imani. Na yi ƙoƙarin a rayuwata in ga na dawo da Sadiku hanya, ya daidaita wannan halin nashi, amma ina, na yi iya ƙoƙari na har yau Allah bai sa na cimma burina ba. Na mai faɗan, na mai nasihar, na mai wa'azin, amma ina, kullum labarin nashi ƙara zurfafa yake. Don haka don Allah ina neman baki haƙuri da dangana da ke haƙuri da duk abin da yake miki. Ci gaba da kare mutuncinki kuma ki kiyaye duk wani hanya da zaki San zaki gan shi, ki guji bin hanyar nan. Duk lokacin da ya ƙara tare ki, duk maganar da zai gaya miki, kar ki kula shi, ki mai shiru har ya gaji ya baki hanya. A duk yayin da ya tare ki, kar ki sake ki bar bakin ki ba addu'ar neman tsari a gare shi. Ki ci gaba da kai kukanki wajen Allah, yin hakan shi zai miki maganin shi insha Allahu. Allah ba zai bashi ikon cika burin shi ba. Dama maganar da ta kawo ni kenan, da fatan ban bata miki rai ba. Jana ta yi ajiyar zuciya ta ce, na gode, Allah ya saka da alkhairi da kulawa da kai. Ai wannan ba wani abin damuwa ba ne, gaskiya ka gaya mu, kuma insha Allah zan yi amfani da wannan shawarar da ka bani insha Allah. Na gode. Abdul Nasir ya murmushi jin daɗin nema, na ji daɗi da fahimtar da kika yi min. Ni zan koma sai wani lokacin. Nan suka yi sallama, Jana ta koma gida, shi kuma ya tafi. Jana na shiga gida ta hau ba Hauwa labari duk yadda suka yi.
Abokin Sadiku. Hauwa ta yi mamaki ta ce, ai dama ba halin su ɗaya ba, shi ba shi da yawan magana ma, kullum za ki ga shi shiru shiru da shi, ba shi da yawan hayaniya, ba kamar su ba mahaukata marasa kamun kai da ƙiƙai da su. Wallahi ni ɗaukar da na wa yayin gidan Alhaji Hamisu ɗaukar jahilai marasa ɗa'a, kuma ni abin da yake ban mamaki dukkan su ba wani na yaba, duk haka suke, mazan su da matan su ba su da ɗa'a. Shi yasa duk cikar anguwar nan da batsewar ta ba yarinyar da take kwawance da 'yan matan gidan, sai dai a can wajen anguwa za ki ga ƙawayen nasu duk 'yan bariki ne marasa ɗa'a, ana kawo su a mota ana faka kamar wasu 'ya'yan gwamna. Jana ta ce, ai ni ko a da ba da son raina hajjiyar mu take aike na gidan ba, da ta ga bana son zuwa sai ta daina aike na gidan Anti Sumayya ma, sai in yi wata ban je ba. Ko kin ga baki ga nan ci, amma sai an ɗau lokaci ban je ba saboda wannan mugayen ƙwarukan. Ai dole ne Jana, dole ka ji tsoron murgun ƙwaro. Hauwa ta ce, baki san wani abu ba, ki san Sakina wannan yar uwar tamu, kin san ita ce take musu kitso? To ita ce take gaya inna mu an ba Abdulnasir auren Lubna, ya ce shi baya son ta, ita kuma shi take so. Nan ma sai da suka kai rigima da Sadiku wai saboda ya ce baya son kanwar shi, ita kuma ta ce in ba shi ba ba za ta yi aure ba. Shi kanshi Alhaji Hamisu sai da yawa Abdulnasir magana da kanshi, amma hakan bai sa ya amince ba. Nana ta ce, tabbi, Allah ya kyauta. Hauwa ta bari mu ji wane ne Abdulnasir Hamza. Abdulnasir Hamza Tofa shine cikakken sunan shi. Mahaifin shi Hamza Tofa, wanda yake babban manomi ne a cikin garin Tofa, yana da mata ɗaya da yara huɗu. Abdulnasir shine babba, sai mai bi masa Saminu, sai Aishiru, sai Husna. Mahaifiyarsu sunanta Sakinatu, ita ma 'yar Tofa ce. Kasuwancin amfanin gona ne ya dawo da Malam Hamza Tofa cikin garin Kano da azama da iyalansa. Yana da daidai rufin asirinsa, yana kula da iyalansa yadda ya kamata. Kasancewar samun mata ta gari, yaransu suka tashi cikin kulawa da tarbiyya. Abdulnasir ya kammala karatun shi tun a shekarun baya, ya je bautar ƙasa ya dawo, yanzu aiki zai fara a Kaduna. Ya samu aiki, amma saboda son da yake wa iyayensa da ƙannensa baya son ya nesa da su. Ya so ya samu canjin aikin zuwa Kano, amma hakan bai samu ba. Haka ya haƙura ya bar wa Allah zaɓinsa. Ranar Juma'a da safe aka wayi gari ana ta sheƙa ruwa har da ƙanƙara, wadda ya sa ma'aikatan gwamnati da 'yan kasuwa ba su sami damar fita wajen sana'arsu ba. Yamma ta kawo kai, sansanyar iskar yamma na kaɗawa. Duk mutumin da ka gani a cikin wannan yanayi yana cikin farin ciki da nishaɗi, kasancewar yanayin garin da ya dace da masoya da ke kusa da juna. Yanayin da ya dace da jin daɗin amare a yayin da suke cikin shauƙin su a cikin wannan yanayin tausayin da ke sararin samaniya. Su ma a cikin nishaɗi suke, daidai da ranar masoya ce yau ranar Juma'a, ranar da take sa 'yan mata da samari cikin farin ciki da annashuwa. Abdulnasir ya dawo daga masallaci sanye da ƙananan kaya a jikin shi, ya fece jikinsa da turare, kai tsaye gidan su Jana ya nufa. Ya sa'a ya same ta ita ma cikin shiri, suna niyyar kai wa 'yan uwansu Hauwa ziyara. Cikin farin ciki da nishaɗi ta tare shi da murnar ta bar mata kawo mai soro ta shimfiɗa mai. Bayan sun gama gaisa, Hauwa ma ta zo suka gaisa, nan suka shiga cikin doguwar hira. Abdulnasir ya ce, Murjanatu, na zo miki sallama ne, ranar Lahadi insha Allahu zan tafi wajen aiki na Kaduna, a nan na samu aiki, da fatan zaki taya ni addu'a Allah ya sa in je a sa'a. Jana ta ce, amin, ina ma murna sosai, in kuma ka tafi sai yaushe? Sai na samu hutu insha Allah zan rinka zagayo ku, na ji daɗi sosai, amma bana son rabuwa da kai, domin a duk sanda ka zo wajena nakan ji daɗi da nishaɗi a lokacin duk irin abin da kake mun da irin hirar da ka sa sai in ga kamar yayana, shi yasa nake son kasancewa da kai a kowane lokaci. Abdulnasir ya ce, kar ki damu Jana, ina tare da ke a kowane lokaci, ni ma bana son tafiyar nan, ba dan bani da yadda zan yi ne ba, na so a min canjin aiki in dawo Kano, amma hakan bai samu ba, amma ni miki alƙawarin duk lokacin da na zo garin nan zan zo mu gaisa insha Allah. Jana ta ce, Allah ya sa.
Suka ci gaba da hirarsu, sun ɗau lokaci mai tsawo suna hira har mangariba ta yi, sannan da zai tafi ya kawo kuɗi 5,000 ya bata. Ga wannan ki riƙe a hannunki, ko za ki buƙaci wani abu ni zan tafi, in ki je ki ce ina gaishe da Hajiya. Jana ta amsa tana godiya, nan suka yi bankwana. Allah sarki sabo turken wawa. Jana na shigowa gida kai tsaye ɗakin su ta nufa, ta shiga cikin ƙuncin rayuwa na rabuwa da Abdulnasir. Ta rasa me ke mata daɗi, nan ta shiga kukan tausayawa kanta na rashin mai sa mata farin ciki a ranta. Ta shiga tunanin irin halin farin cikin da take shiga in tana tare da Abdulnasir. Da zarar sun rabu za ta shiga cikin ƙuncin rayuwa na rashin kasancewarta tare da shi. Hajiya ta yi sallama a ɗaki ta ce, Jana lafiya na ga daga shigowa kin nufi ɗaki ranki a ɓace? Jana ta goge hawayen da ke bi mata kumatu ta ce, Hajiya, Abdulnasir ne zai tafi Kaduna wajen aikin shi, shine na je. Hajiya ta ce, to ya za a yi abin, ai a taya shi murna ne, Allah ya sa ya fara a sa'a, Allah ya tsare shi daga sharrin maƙiya. Amin. Hajiya ta miƙo mata kuɗi, kin ga wannan ya bani 5,000, ko na sai wani abu kai har da wahala haka. To madalla, Allah ya ƙara buɗe, sai ki samu ku ki adana. Hajiya, ɗakin ajiye a wajen ki, ni me zan yi da su? Hajiya ta ce, to ki je ki ɗaga katifa ki ajiye. Jana ta dubi jakar kayan ta tsaf, amma bata ga ba kayan da ya dace ta sa ba saboda sutura ta yi mata ƙaranci. Tana buƙatar suturu, 'yan sauran kayan nata masu kyau da suka rage su ma sun koɗe saboda turfafarsu da ta yi, wasu ma sun yage sun zama tsummokarai, sai ta kai an ɗinke kafin ta sa. Jana ta yi ajiyar zuciya ta yi godiya ga Allah ta ce, Allah mai iko, wai yau ni ce suturar da zan sa ta gagare ni, sai dai in ɗaura ko ɗanɗana kaya, bani da wata suturar da zan fita da ita, duk sun yage sun koɗe, rayuwa kenan. Wasu zafafan hawaye suka kwaranyo mata daga idanuwanta, ita ma kanta tana tausaya wa rayuwar da suka tsinci kansu a ciki. Ita ce mai ɗaura shadda galila masu tsadar gaske, atamfa kuwa sai Super Holland, English da sauran sutura masu tsada. A wata sai abban ya mata sutura kala 10 ko fiye da haka kafin ta sa wata, an ƙara ɗinko mata wasu, sai ta yi ma Super Holland sawa uku ko huɗu ta bayar da ita. Haka ma English Wax ita ma bai fi ta sa sau uku ba za ta bayar da ita. Amma gashi rayuwa ta canza, tana neman sutura ko da 'yar 1,000 ce ta sa, amma tana neman gagararta. Allah kenan mai iko da baiwa, Allah ya sa hakan ya zama alkhairi a gare mu. Jana ta ci gaba da zubar da hawaye, zuciyarta cike da damuwa. Hauwa ta shigo ta samu Jana a cikin wannan hali. Cikin sauri Hauwa ta ƙarasa wajenta. Lafiya Jana, me ya same ki? Naga kin sa kaya a gaba kina kuka. Cikin shekar kuka tace take magana. Hauwa, dole in yi kuka, yau ranar kuka ce a gare ni. Ina murnar kammala karatunmu. Allah ya nuna min ranar da na yi saukar Alkur'ani. Abin da Abbanmu yake son ya gani Allah bai yi zai gani ba. Farin ciki da baƙin ciki su suka cika min zuciya da yawa. Tunanin mahaifina a wani hali yake da irin yanayin rayuwar da muka shiga ciki da mahaifiyata. Hauwa, ki duba a da ki ga irin gatan da nake da shi, amma yau Hauwa na buɗe jakata na rasa kayan da zan sa in je wajen walimar mu. Ba da suturar da zan sa. Hauwa, ki duba ki ga kayana duk sun yage, wasu kuma duk rana ta koɗar da su. Hauwa, ai ko zaman tsakar gida ba zan iya da kayan nan ba, shi yasa nake tsaya tausayawa rayuwar mu. Hauwa ta ƙara fashewa da kuka. Hauwa ma hawaye tausayi suka zubo mata, tausayawa Jana sosai, ta rungume ta a jikinta ta ce, ki yi haƙuri Jana, komai yayi farko yana da ƙarshe, wata rana sai labari. Yadda Allah ba yadda Allah baya yi da rayuwar mu, wata rana ka ji daɗi, wata rana ka sha wuya, haka rayuwa take. Don Allah ki kwantar da hankali, ki ci gaba da addu'a kamar yadda kika saba. Insha Allah Allah zai kuɓutar da mahaifinku daga sharrin masu sharri, mugayen azzalumai marasa tsoron Allah wanda ba su da imani. Ki saki ranki, ki kwantar da hankalinki, ki gaya baba ya ɗinka mana kala bibbiyu, shadda da atamfa. Ta shigo fito da su daga leda. Gaskiya ɗinkin shaddar ya ɗinku sosai, yayi kyau, haka ma atamfar ita ma tayi kyau. Jana ta amsa tana godiya, ta ji daɗi sosai da kayan nan, zuciyarta ta yi sanyi. Hauwa ta ce, ina zuwa. Can sai gashi ta shigo da wata ledar, nan kuma hijabi ne da takalmi da ɗan kunne da sarƙa da awarwaro masu kyau da ta ɗau nata ta miƙa wa Jana nata. Jana ta yi godiya sosai ta ce, kin nuna wa Hajiya? Hauwa ta ce, sai dai ta gama gani na shigo nan, saboda haka ki saka su a jikinki, ki kwantar da hankali, ki cire damuwa daga ranki. Mu je mu ci gaba da aikin mu kan lokaci ya ƙure mana, kin san ƙarfe 3 za a fara.
Ci gaba da aiki gadan-gadan. Kankace me wannan sun kammala komai nasu. Kowanne sun sa shi a ma'adanin shi.
Fanteku suka samu na Inna Abu. Fantekar farko yam balls da cake da me balls da cincin mai suga.
Komai ya kammala yayi daɗi sosai, sai katan ɗin ruwa table water da katan ɗin lemo ɗansa da katan ɗin biskit da alewa, duk Malam Sule ne ya siyo musu. Sun ɗau wanka da kwalliya, ba ƙaramin kyau suka.